Ka tsaya ka kalli wannan aiki wanda muka gabatarwa da wasu bayin Allah su huɗu. Eh, wannan aiki ne na mutum huɗu. Akwai wani a Kamaru, eh, akwai kuma wani a Libya. Wato kuma abin da zai ba ku mamaki a nan, shi wannan ma na Libyan, wallahi ya ce ya kai shekara kusan 2 a Libyan nan. Yana ta faman neman kuɗi, yana ta faman gwagwarmaya na neman kuɗi ta yadda zai rufa wa kanshi asiri. Yana ta faman gwagwarmaya yadda zai samu abin da zai kai wa iyalinshi su ci. Yana ta faman gwagwarmaya yadda can ɗin ma gidan haya ne yake, ba ma gidan kanshi ba ne. Yana ta fafutuka ta yadda zai mallaki ɗan abin da zai rufa wa kanshi asiri ya je ya koma gida, amma abubuwa sun tsaye. Shi ne ya kira ni yake cewa yana ɗan yawan ganin bidiyoyi na wanda nake ɗora a YouTube, ya ce shi ma ɗin bari ya jarraba ya gani. Nake cewa ai ya wuce ka jarraba, kawai dai bari ka yi aiki ka gani. To shi ne fa muka gabatar masa da wannan aiki, shi ne ya yi nasarar samun miliyan 8 na sefa. Eh, ya nasarar samun miliyan 8 na sefa. Wannan aiki ne na mutum huɗu kamar da na yi muku bayani. Akwai ɗan Kamaru, sai kuma wannan ɗan Libya, akwai ɗan Nijar, sai kuma ɗan nan Ghana muka gabatar muka ga to amma duka dai duk 'yan Nijar ne, duka dai ba kowanne dai ba ƙasar shi yake ba. To shi ne fa muka gabatar da aiki nan muka tura masa, yake farin ciki, yana godiya, yake cewa yake mana fatan alkhairi, yake saka mana albarka, yake addu'a. To ka ga babu abin da ya kai wannan daɗi illa irin a ce kana buƙatar aiki, a gabatar maka da aiki ka gani a zahiri kuma ka yi wa Allah godiya, ka ji daɗi, ka sannan ka koma ƙasarka inda kake. Wasu fa ƙasarsu suke bari fa su tafi neman kuɗi, wasu jihohi suke bari, wasu garuruwa suke bari. Duka dan a nemi dai abin da za a rufa wa kai asiri. Amma wai kai ka kalli wannan bidiyo, Allah ya sada ka da wannan bidiyo har ka yi scrolling ka wuce. To ka ga wannan tsananin rabon naka ya yi yawa. Idan kuma yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa don sake samun asira ku daga samu kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai albarka da ɗan gatan Malam TV. Ka zo sannan ka ɗauki namba mu kai mana magana da izinin Allah. In dai matsalar ka ce na kuɗi, in dai kuɗi shine matsalar ka, to matsalar ka ta zo ƙarshe nan take cikin ba inda za ka ƙara tafiya da matsalar ka. In dai har matsalar ka ce kuɗi, to matsalar ka ta ƙare kuma ba za ka ƙara zuwa ko ina da wannan matsalar ba. Ta mutu daga ranar kuma biyan buƙatar ka ta biya da izinin Allah nan take cikin sauƙi. Don in dai ma buƙatar ka ba za ta biya ma ba za ka ɗauki namba ta kai min magana ba. In ka ɗauki namba ta ka zo kai magana, to tabbashin buƙatar ka ta biya kenan. Insha Allah to muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah ala kulli halin.